Duk mace idan ka ba ta cefanen ₦500 za ta yi, da ikon Allah suna da dabaru da wayo, wallahi da ƙyar ta kashe 500 ɗin nan. Insha Allah sai dai ta kashe 350 ko 400, za ta ɓoye ɗarin nan. Kuma wallahi ɗarin nan, malam, kai za ka cinye. Wataran kuma za ta kashe maka 700. Dan Allah ku halatta wa matanku kuɗin cefanen nan da kuke ba su. Kuma in matarka tana buƙatar kuɗin cefane 5,000 ta ce ma, ba ta 10,000, ba komai. Yanzu a banza ma fa kana ba abokinka, kana masa welfare haka kawai. Wani a bakin titi fa kana iya ɗaukan 2,000, 3,000 ka bashi. Yanzu matarka wani laifi ta yi maka? Haka kawai wata rana ba za ka ɗauki 2,000, 3,000 ka bata ba? Wallahi malam, mace ka gwada haka kawai wata ran ka ɗauki 2,000, 3,000, 5,000 ka bata, wallahi sai ta kusa tsuguna tana godiya. Kuma ladabi za ka samu na fitar hankali. Akwai wanda 2,000 ya ba wa matarsa, sai da ta buga waya wa uwarta ta ce, "Ai wa mai gidana godiya, ya ban 2,000." Me yasa baya bayarwa? Kun ga, mu gaya wa kanmu gaskiya, matan nan da kuke gani ƴaƴanmu ne, ƙannenmu ne, ƴaƴan baffaninmu, ƴaƴan abokananmu, ƴaƴan maƙotanmu, muka auro su muka kawo su gidajenmu. Da haka mu sauƙaƙa musu, mu kyautata musu, mu faranta musu. Ban yi muku maganar rashin yawa mata ɗinki ba. Wallahi wani daga kayan lefe bai taɓa ƙara ɗinka matarsa atamfa ba. Wallahi yau kwanan yau shekararsa kusan 17 tun daga yi mata kayan lefe bai taɓa ƙarawa ba. Wallahi akwai matan da ba su taɓa sanin mijinsu yana yin ɗinki ba. Wai ya musu ɗinki, a'a, amma shi kullum yana canja kaya. Zulm, zalunci, abin baya lissafuwa. Amma abin da nake tausaya maka, yarka, jikarka, da ka dan Allah mu gyara, mu kyautata su, su kyau. Ba wanda baya son matarsa ya ga ta yi kwalliya, ta yi ado, ya faranta mata. Akwai abin da ya fi daɗi irin ka ba wa matarka ta ci ta more? Wallahi ba abin da ya fi shi. Ai wani ya samu wani kuɗi mai ƙarfi, ya je samu wani mai nama, mai wani balangu, ya ce, "Kai, nawa ne kuɗin wannan tukubar gaba ɗayanta?" Ya ce, "Kai, karka mun wasa fa." Ya ce, "Wallahi nawa ne kuɗinta? Faɗi kuɗinta gaba ɗaya, rago nawa ne ka yanka?" Aka yi mai cinikinsa, ya ce, "Datse min shi gaba ɗaya, zuba min shi a takarda." Zai je kai wa iyalinsa, ya tara 'ya'yansa da matansa, ya ce, "Ku zo ku ci, Allah ne ya kawo." In ka je ka ga tukuba da kaza guda 25, 50, ka ce mai tukuba, "Dakatar da duk wanda zai siya, ƙara musu wuta, buga lissafi, daddatsa musu, zube musu a leda, in tafi da su gida." Ba za ku yi kabara ba? Allah ka ji, saboda su za su kashe. Allah sauwaƙe muku. Wannan ya gaskata abinda matan suka faɗa, a ce haka kuke wallahi.
Ka danna subscribing domin samun shirye-shirye tare da ƙararrawar sanarwa. Kana kai share, kai like, kai comment. Hujja TV.